Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Saurayin Yayata, kashi na 14. Suna shigowa Mahi ya tashi ya tafi bayan sun ƙara gaisawa. Anti Amarya ce ta ce musu su shiga, ta nuna musu wani ɗaki wanda Asma'u ke ciki, ta shiga kicin ita kuma. Suna shiga ɗakin suka ga Asma'u ta kwanta ta wani ɗage ƙafa ta ware sak ‘yan kaciya. Anti Zi ce ta fara dariya, ta ce, "Ke auta, me haka?" Asma'u kawai sai ta fara matsar ƙwalla. Ta ce, "Wallahi duk fushi nake da ku, ba kiran da ban muku ba ku zo ku cece ni, amma kuka ƙyale ni sai da Mahi ya kusa kashe ni." Ta ɓare baki kamar lemun tsami. Anti Mero tana dariya kamar me, ta ce, "To ba gashi kin ƙara kyau ba, ai kin ga yanzu daga ke ba wata ko? Ba wadda Mahi zai kalla, sai ke, ke kaɗai zai so, saboda kin ƙara kyau, ko ba haka ba 'yar ma'ulele autar mama?" Tsid Asma'u ta yi jin wai ta ƙara kyau, kuma daga yanzu Mahi ita kaɗai zai na gani, babu wata bayanta. Sai Asma'u ta fara faɗin, "Da gaske anti na ƙara kyau, kuma ni kaɗai zai ta so ba zancen kishiya?" Kama baki Anti Mero ta yi, ganin wannan rashin wayo na Asma'u har ina, duk wannan zancen bata gane ma'anar tsumi da ta sha shine ya kai su ga ɗinki ba. Anti Zi kuwa dariya kamar ta kashe ta, sai ƙyaƙyata abunta take. Asma'u ta ce, "Wai ke Anti Zi, lafiya kike ta wannan dariya? Ko a musulunci babu kyau." Sun daɗe suna ɗebe mata kewa kafin su mata sallama su tafi, har an kira magariba ma lokacin. Da daddare mom ɗin Mahi ce ta shigo part ɗin Anti Amarya ganin jikin Asma'u. Bayan ta dubo ta, ta samu anti ta ƙarasa ta ta shiga ruwan zafi mai ɗauke da haɗin sake-sake na gyara da kuma wanda za ta yi saurin warkewa. Ta fito ta zauna bakin gado ɗaure da towel tana tsane gashin kanta. A lokacin mom ta shigo ta ga jikin da sauƙi, ta koma falo. Suna zaune da Anti Amarya, ta mata bayanin dalilin ciwon Asma'u ɗin da kuma faɗa mata za ta riƙe Asma'u har ta warke, sai ta mayarwa da Mahi matarsa. Mom dai kanta a ƙasa, jin wai sai yanzu yaran suka zama abu ɗaya. Kuma ta ji daɗin ganin yadda Anti Amarya ta yi ruwa da tsaki cikin al'amarin. Ta ce, "To antin yara, duk yadda kika yi daidai ne, Allah ya sawwaƙe kuma ya bata lafiya. Sai da safe. Bari in je wurin Alhaji, na ji shigowar motarsa, sai kin shigo." Ta tashi ta fita da ke ita ce da girki yau. Sai da Asma'u ta kwashe sati 2 a gidan su Mahi, lokacin ko ya haɗo kayansa shi ma ya dawo gidan, tunda ta kwana 3 ya dawo gidan shi ma. Amma duk nacinsa Anti Amarya ta ƙi bari ya keɓe da Asma'u. Kullum idan ya shigo part ɗin sai ta kasa ta tsare, ta yi ta shige da fice yadda ba za ta bari ya samu sukunin yi mata wani abun ba, har sai ya gaji dan kansa ya tafi. Ita ma Asma'u kamar bata san abin da yake ba. Ta sa mishi ido sai hutawarta take abinta. Gyara ɗan gaske Anti Amarya ke wa Asma'u, wanda ita kanta ta fara tambayar ta. Gyara ne na 'yan Shuwa, kasancewar ta Shuwa duk danginta a Maiduguri suke da zama. Sanda ta zo gidan ba irin iyayin da bata wa mom ba, amma mom ta share. Ganin ta yarinya da ita da alama ziga ke aiki a kanta, don wasu ɗabi'un ba tunaninta ba ne. Da dai ta ga duk iyayinta da kutun gwilar ta mom ba ta biye ta, shi ma kuma mai gidan bai taɓa canzawa mom ba. Sai ta zubar da makamanta, ta dawo suka yi zaman su lafiya, wanda har yau wannan zaman lafiyar bai gushe ba. Asma'u da kanta so take ta koma gidanta, ga Mahi da ya fara rage zuwa part ɗin, a cewarsa idan ta gaji da zama ta koma gidan. Tun wata rana da ya kira ta akan ta zo ɗakinsa ta ƙi, ya yi zuciya ya kwashi kayansa ya bar gidan. Ranar Asma'u wuni ta yi kuka a ɗaki, Anti Amar yana lura da duk wani motsinsu, kuma a yau take son maida wa Mahi matarsa, don ta gama gyaran da take wa Asma'u. A yau ne da maraice wajajen 4:30, Anti Amarya ta maida Asma'u ɗakinta, wanda ta ci kukan rabuwa da su kamar yau ne za a kai ta ɗakinta. Bayan 'yan nasihohi da ta sha, na yadda za ta kula da kanta da mijinta, da yadda za ta jawo hankalinsa gare ta, Anti Amarya ta mata sallama ta wuce. Wata iskar ‘yanci da daɗi Asma'u take ji, gaba ɗaya ba ƙaramin missing ɗin gidanta ta yi ba da mai gidan. Tashi ta yi ta canza kaya ta hau gyaran gidan kamar me. Sai da ta saita komai ta canza wa falon fasali gaba ɗayansa. Komai ya yi tsaf-tsaf sai kyalle suke. Haka kicin ta kyalkyale komai ta yi masu new arrangement. Ɗakin Mahi ta koma nan ma kamar inji. Shaf shaf ta gyara komai ta canza wa komai mazauninsa daga falo har bedroom. Ta yi masa gyara na musamman ya yi masifar kyau. Kamar sabbi aka zuba, tabbas komai na son gyara. Lokacin ana ta kiran sallar magariba. Ɗakinta ta koma duk da cewa a gyare yake tsaf-tsaf, amma ta ce gobe ta kansa za ta ci gaba da gyare-gyaren. Toilet ta shiga ta yi wanka ta yi alwala, ta fito ta zo ta yi sallah ta sauka kicin, ta dafa ruwan zafi, ta haɗa sandwich Dan shi kawai take marmari. Kuma gidan babu kayan abinci sosai, duk sun ƙare, wasu kam da yawa ta zubar dan sun lalace. Tea ɗinta ta sha ta koma sama ta yi sallar isha'i. Har lokacin Mahi bai dawo ba, kuma ta san ya saba dawowa da wuri. Amma yau shiru, ko dan bai san yau za ta dawo ba ne oho. Dama Anti Amarya ta ce kar ta faɗa masa yau za ta dawo, ta bari kawai ya zo ya ganta. Tana cikin wannan tunanin sai jin dirin motarsa ta yi ya dawo. Lokacin ta cakare cikin wata arniyar shiga, ta wata 'yar top faraƙal da wandonta black daidai gwiwa. Kan nan an masa fakin ta gefe sai reto yake. Hips ɗinta kamar an zana mata. Ga fanken nan da suka ƙara girma sai tsole ido suke. Saukowa ƙasa ta yi ta ɓoye a bayan labule. Mahi da 'yar sallamarsa ya shigo, yana ƙoƙarin buɗe falon da makulli, sai ji ya yi a buɗe. Da ɗan mamaki ya sa kai cikin falon. Wani irin fitinannen ƙamshi ne ya masa welcome. Lumshe ido ya yi, sai kuma ya buɗe da ɗan hanzari, tuna cewa ba kowa a gidan. Ware idon sai ya yi akan falon da ya sha gyara na musamman. Komai sai shining yake, alamar ya samu kulawa ta musamman. Ga ƙamshin humra da na kwalacca ɗin Asma, masu shegen ƙamshi ya bule falon. Da sauri cikin sassarfa ya shiga ƙwala mata kira. Faɗi yake, "Husnati, my baby, my honey pot, kina ina? Don Allah kar ki azabtar da ni, ki sauƙaƙa min neman ki, ki fito please." Ya wani ja please ɗin. Wata wawuyar runguma Asma'u ta yi wa Mahi ta baya, tana faɗin, "I'm here, darling." Wata irin walkatowa yawa Asma'u, ya dawo da ita ta gabansa. Ya maida ta cikin jikinsa, ya rufe ta rub da faffaɗan ƙirjinsa, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Honey pot, I miss you badly, baby." Ita ma cikin shauƙi ta ce, "I miss you too." Ɗago ta yi daga jikinsa ya tallafa fuskarta a tafin hannunsa. Ya ce, "Why, honey pot? Me yasa kika wahalar da ni? Kin bar ni kamar maraya, ko tausayi na baki ji ba." Turo baki ta ce, "Sorry, to ba gashi na dawo ba? Ai kai ne ka kusa sa na yi expire. Amma yanzu ai gashi na dawo gare ka. I'm all yours now." Rungume ta ya ƙara yi sosai kamar za a ƙwace masa ita. Sai da ta yi ‘yar ƙara sannan ya sake ta. Hannunsa ta kama ta ce, "Mu je ka yi wanka ko?" Ledojin da ya shigo da su ta kwashe a inda ya zubar da su. Ta kai kicin ta dawo ta same shi ya wani zauna kan kujera sai kallon ta yake duk inda ta yi. Idon nan jajur kamar tsohon maye. Kama hannunsa ta yi ta ɗago shi ya tashi tsaye. Juya shi ta yi ta taka kujera, ta ɗane a bayansa ta ce, "Mu je wanka, sai ka zo mu yi dinner, black tea kawai za mu sha. Na haɗa mana sandwich, kafin gobe ka siyo kayan abinci." Da to, ya amsa yana buɗe ƙofar falonsa ya shige har bedroom ɗinsa da ita a bayansa. Saukowa ta yi ta shiga toilet ɗin ta haɗa masa ruwan wanka. Ta zuba wani turare da Anti Amarya ta bata. Nan da nan toilet ɗin ya ɗau ƙamshi. Ta fito ta samu sai kallon ko ina yake, ganin irin gyaran da ta wa ko ina. Ta ƙyalƙyale komai sai shining yake. Ta ce masa ta haɗa ya zo ya yi wankan. Murmushi ya mata kawai ya faɗa toilet ɗin. Lumshe idonsa yayi yana jinjina wa tsaftar ta a ransa. Ga ƙamshi da yake ji kamar kar ya daina shaƙa. Ruwan wankan ya shige, ya yi kwanciyarsa yana lumshe ido. Ya daɗe a ciki, da ƙyar da ya yi wankan ya fito. Ko da ya fito ya samu ta ciro masa kayan da zai saka. Wasu riga da wando armless ne, rigar red, wandon white daidai gwiwa. Ya shirya ya taje sumarsa ya fesa turarurrukansa masu ƙamshi. Ga ƙamshin turaren wanka, shi kansa ya san ƙamshin da yake yau na daban ne. Da kansa ya tsokani kansa ta madubi. Ya kalli kansa ya ce, "See face, sai wani washe baki nake, matata ta dawo, zan sake afkawa rijiyar zuma 'yar Madina." Sai kuma ya yi smirking yana mamakin yadda yake ta wani rawar ƙafa a kan Asma'u 'yar baka. Shi dai ya san ya so Suhaila matuƙa, kamar ba zai iya rayuwa idan ba ta ba. Amma wallahi son da yake wa Asma'u yanzu na daban ne, tunda ba zai ce ya tsane ta ba. Amma yadda yake jinta a ransa yanzu wallahi baki yayi kaɗan ya kwatanta. So yake mata mai tsafta da kuma tsanani kamar ya maida ita cikinsa. Tun kafin ya santa a matsayin matarsa yake jin wannan yanayin a kanta. Bare yanzu da ya ɗanɗana bokoto ya ji kamar ya ƙara afkawa fiye da da. Ko bayan barinta gidan kullum sai ya yi wanka da asuba, saboda mafarkinta kullum baya barinsa sukuni. Ashe mafarkin Suhaila da yake ta yawan yi amma baya ganin fuskarta ba kowa bace face Asma'u. Sai jiya ya tabbatar, wai gashi cikin wannan dai lambun the same mafarkin da ya taɓa yi da wasu yara uku, maza biyu mace ɗaya. Kyawawan gaske kamar yaran aljanu saboda kyau. Suna ta wasa a gefensu, kuma wata ce zaune tana kallon yaran. Suna ganinsa suka kwaso a guje suka yo kansa. Ya rungume su a jikinsa yana kallon wacce take zaune akan kujerar. Da alama ita ce mamarsu. Ya ce wa yaran, "Ku taya Daddy bawa Mommy haƙuri, ta daina fushi da ni." Juyawa suka yi suka haɗa ‘yan hannuwansu, suka ce, "We are sorry, Mommy." Wannan karon ba tashi ta ta tafi ba. A wannan lokacin juyawa ta yi tana murmushi mai kyau. Ta ce, "Apology accepted, my dear. Oya, come here." Ta ware hannunta da gudu yaran suka koma jikinta ta rungume su.
Mahiwa zai gani a mafarkinsa ba Asma'u ba. Tana kashe sa da tsadaddan murmushinta mai shegen kyau. Da sauri ya tashi, duk zufa ta wanke shi. Mafarkin na ta dawo masa daki-daki kamar a TV yake kalla. Asma'u ce ta shigo ta ce, "Hi," tana ƙyasta hannunta wurin idonsa. Firgigidi ya dawo cikin natsuwarsa. Lumshe mata kyawawan idanunsa ya yi. Ya jawo ta jikinsa. Baya suka yi suka faɗa kan gadonsa. Matse ta yi a jikinsa ya ce, "Kin ga kin bani tsoro ko?" Ya faɗa yana wani ƙanƙame ƙugunta akan nasa. Asma'u fa ta manta wuyar da ta sha akan wannan gadon. Ta wani narke a jikinsa ta ce, "Sorry dear," cikin ‘yar shagwaba irin yadda take masa magana. Ya ce, "Ni ba na son wannan sunan, a canza min wani honey pot please." Ya wani ja please ɗin yana ƙara manne mata a jiki. Ta ce, "To na ji, amma mu je mu ci abinci, yunwa nake ji." "To ki ɗaga ni mana, kin wani danne wa mama yaro." La, kai ne fa. Kafin ta ƙarasa ya haɗe bakinsu waje guda. Wani irin French kiss yake bata. Asma'u ta yi luf tana amsar saƙon Mahi. Sai da ta ji ya fara laluben hook ɗin bra ɗinta. Sannan a kasalance ta riƙe hannunsa ta ce, "Yunwa nake ji, please." Shi ma murya a shaƙi ya ce, "Husni, please." Ƙara jawo ta jikinsa yake ƙoƙarin yi. Da sauri ta zille ta dirƙo ƙasa, ta kwasa a guje. Shi ma cikin ɗan kuzarin da ya masa saura, ya tashi ya biyo ta suka fara guje-guje sai zagaye falon suke. Ya kasa riƙo ta, da ya kusa kama ta sai ta zille masa. Ga ƙafarta da ta ƙara wani irin kyau da haske sai sheƙi take. Ga fanken nan sai haushin iska suke duk yadda ta motsa. Su kuwa tuwon 'yan fursuna ɗinta ba a maganar su. Mahi kamar tsohon maye haka ya ja ta gefe. Yana kallon wannan haja wai duk nasa ne shi kaɗai? Kai dole ma ya gode wa Ubangiji da wannan tarin ni'imomin da ya masa. A fili ya furta, "Alhamdulillah." Asma'u da ta gaji da guje-gujen sai ta dawo ta bayansa ta rungume shi. A tare suka lumshe idanunsu. Wani irin nutsuwa suke ji yana ta ratsa duk sassan jikinsu. A kasalance ta ce, "Hayati?" Da sauri Mahi ya buɗe idonsa ya birkito ta ta dawo gabansa. Ya ce, "What did you just say?" Idon ta cikin nasa ta furta, "Hayati." Kafin ta sauke numfashi ya wani fisgo ta jikinsa. Ya haɗe bakinsu waje guda. Bata ƙi ba, ta ɗage ƙafafunta ta tallafo kansa. Kissing ɗin juna suke kamar za su cinye kansu. Da ƙyar suka sarara wa kansu, ko shi dan cikinsu ne da ke neman agaji. Falon ƙasa suka sauka, ta haɗa musu lafiyayyen black tea, sai ƙamshin kayan yaji yake. Da sandwich ga farfesun kayan ciki da ya siyo a wani joint mai shegen daɗi. Ita kuma ta haɗa wa kanta tea. Ya ji madara sosai, Asma'u ba dai kwaɗayi ba. Sandwich ɗin kaɗan ta ci, ta ci farfesun nan ta ce ta ƙoshi. Mahi kuwa sai da yawa cikinsa ƙat, sannan suka kwashe kayan suka kai kicin. Ba ta yi wanke-wanke ba kasancewar dare ya fara yi, don 10 ta yi. Falon sama suka koma, ɗakin Mahi suka yada zango suna kallon wani fim ɗin Koriya. Asma'u sai wani lumshe ido take, ta ga ana kwasar soyayya. Mahi na lura da ita, sai ya kwanto kan cinyar ta yi mata zobe da hannayensa. Ya ce, "Wifey?" Idon na kan TV ta ce, "Mm?" Ya ce, "I love you." Ɗan jim ta yi kamar bata ji ba. Sai ta daki kanta ta ce, "Pardon?" Ya sake maimaitawa, "I love you Husnati, my honey pot, my ‘yar baka." Ya kai ƙarshen zancensa yana jan dogon hancinta. Ba zato kawai ya ji bakin Asma'u akan nasa. Ta masa wani irin single and light kiss. Ta ce, "I hate you my hayati." Wani irin murmushi mai sauti ya saki. Daga nan salon ya canza sai bedroom ɗin Mahi. A can suka yada zango. Yau kam Asma'u ji ta yi kamar wahalar ƙaruwa ta yi. Amma bata suma ba, ta dai sha matuƙar wuya. Dan Mahi kam ya ɓarke ɗinki sai dai du'a'i. Dan dai Malam Muhammadu Mahi ba ƙaramin jarumi ba ne. Shi ko banda ihun daɗi ba abin da yake yi, ihunsa har bakin gate. Bayan kwana 2 da faruwar komai, Allah ya taimaki Asma'u Mahi jinyar ta yake sosai bai biye wa son zuciyarsa ba, domin ya riga ya ɗanɗana abin ya ji mai ake ji. Kullum haƙuri kawai yake bayan da zai yi. Hankalinsa a tashe yake kullum da sha'awa, amma haka yake dannewa domin babu yadda ya iya. Kwance Asma'u take bayan ta lallaɓa ta yi wanka tare da gasa jikinta. Bedroom ɗin ya shigo ɗauke da tire a hannunsa. Tea ne lafiyayye ya ji haɗi, sai chips da wani ɗan farfesun kaji. Kwanciya Asma'u ta gyara tare da lumshe ido, ta buɗe a hankali. Ido suka haɗa ya sakar mata ƙayataccen murmushi. Cike da kunya ita ma ta maida masa murmushin. Abincin ya ajiye a gefe a hankali, sannan ya sa filo ya gyara mata kwanciyar. A hankali ya miƙar da ita zaune, tare da jingina ta a saman filo da ke jikin fuskar gadon. Tana zaune, ya zauna shi ma a gefen bed ɗin ya fara bata tea ɗin a hankali. Tana sha tana cin chips ɗin. Ta ce, "Kaifa?" Ya ce, "Fara ci tukun, akwai nawa zan ci, karki damu." Murmushi suka sakar wa juna, yana binta da kallo kamar maye. Bayan Asma'u ta warke ras, Ta san ta warke, amma sam ta ƙi nuna masa cewar ta warke ɗin. Sai sake narkewa take, shi kuma a matsayi yake da ita, haƙurinsa ya kai ƙarshe. A hankali ta fito tana ɗingisa ƙafa, ta zauna a gefensa saman kujera tare da dafa kafaɗarsa. Ta ce, "Wayyo Allah zafi, zan fama ciwo na." Kallonta kawai Mahi yayi. San bai yarda shi kam ciwon nan har an kusa sati ɗaya a ce bai warke ba. Shi kan ya fara gazawa, haƙurinsa ya fara kaiwa ƙarshe. Ko mai jego ce ai ya isa ta warke, amma abu kullum jiya yau. Kallonta ya yi. Ya ce, "Yau dai zan kira nurse ta duba ciwon nan ya warke ko da saura." Asma'u duk sai ta ruɗe. Ta ce, "A'a, da ka bar ta, karka wahala ma. Nan da sati ina sa ran insha Allah zan warke. Ai ina jin sauƙi ma." Mahi ya ce, "Ni fa wallahi ko ki bar ni na duba da kaina ko na maida ki asibiti. Haƙuri na ya ƙare, ba kya tausayi na? Idan kuma so kike na fara bin mata shikenan." Asma'u ta zaro ido za ta yi kuka, ita tsoro take ji zafi. Ya ce, "Kawo na gani." Hawaye ta fara tana shashsheka. Ya ce, "Fine, asibiti za mu koma, tashi." Ya miƙe ya je ya ɗauko mata hijab, ya saka mata tana kuka, hannunta ya riƙe ya ce, "Mu je." Asma'u ta ce, "Ni ba ‘yar iskar da za ta kalla min al'aura, ga ni mijinki, ai komai nawa ne, ki bari na gani." "Ni ba zan bari ba, ai dai na ce na kusa warkewa ko? Ban yarda ba wallahi." Komawa ta ta zauna tare da cire hijab ɗin, ta ajiye a gefe. Sai da suka yi faɗa da Mahi, a ransa ya ɓaci sosai, ganin ransa ya ɓaci sai ta ji ba daɗi, ta ji ba ta kyauta ba. Da sauri ta matso kusa da shi ta ce, "To ka yi haƙuri." Tsaki ya ja ya ci gaba da kallonsa. "Ai dai na ce ka yi haƙuri fa, Allah ya baka haƙuri." Bai ko kula ta ba, ya ɗauko wayarsa ya fara dannawa. Can kuma ya miƙe yana danna wayar, ya hau samansa. Sai gashi ya fito da makullin motarsa. Yana waya ya fice daga gidan, ko kallon inda take bai yi ba. Tana nan tana turo baki ita kaɗai. Abin duniya ya dame ta. Ita fa wannan lamari gaskiya wahala ne da shi. Haba, ji take kamar tsaga mata gun ake. Ga Mahi ba kaɗan ba, har ƙirji take jinsa wallahi. Da dai ta ga ba sarki sai Allah, sai ta tashi ta ɗau wayarta, ta masa wani text ɗan kaɗan. Ta ajiye wayar ta shiga kicin, ta hau ɓare kayan miya ta haɗa farfesun kaji da white rice. Tana gamawa ta jere komai akan dining, ta haura samanta ta shiga wanka. Asma'u ta manta da ta gama ɓare kayan miya ba ta wanke hannu da kilin ba. Tana zuwa tsarki ba sai ta gwagudawa Majalisar Ɗinkin Duniya yaji ba. Da farko ji ta yi kamar an watsa mata ruwan zafi. Daga baya kuma sai ji ta yi abun ya ci gaba. Ai da sauri ta miƙe ta haɗe ƙafa guri ɗaya, kamar ta ƙara wa abin yawa. Zafi ya mamaye mata gurin. Ai da gudu ta fito jikinta na rawa, daga ita sai towel. Ta hauro ɗakin Mahi don tana wanka ta ji kamar motarsa, alamun ya dawo. Tana zuwa ba wata wata ta afka ɗakinsa. Fuskar ta jajir, jage-jage da hawaye. Ta ce, "Wayyo Allah na, zan mutu, na shiga uku, yaji, yaji a abun nan nawa, modaran." Ta yi yarbanci ta ɗora hannu a ka. Mahi yana wanka, ai da sauri ya fito jikinsa ko gama wankewa bai ba. Ya ce, "Subhanallah, lafiya? Husni, menene? Me ya same ki?" Asma'u ba kunya ta manta bata sa komi ba. Ta cire ɗan towel ɗinta, ta yar ta kwanta ta yi ɗaɗɗaya. Ta ce, "I'm dying, please help me." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu dakata. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.